Allahumma innaka khalaqta nafsi wa anta tawaffaha, laka mamatuha wa mahyaha, in ahyaytaha fahfazha wa in amattaha faghfir laha. Allahumma inni as'aluka al'afiya. Abdullahi bin Umar shi ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Muslim da Imam Ahmad suka fitar a littattafansu. Annabi yana wannan addu'a in zai kwanta bacci. Allahumma innaka khalaqta nafsi, ya Allah kai ka halicci raina, wannan babu ja akai. Wa anta tawaffaha, kuma kai zaka ɗauki ran, kai ka halicce ta kuma kai zaka ɗauke ta. Laka mamatuha wa mahyaha, mutuwa da rayuwa tana hannunka. Mutuwar raina, rayuwar raina naka ne, yana hannunka ya Ubangiji da ƙudurarka. In kaga dama ka rayar da ni, in kaga dama kuma ka kashe ni. Ba wanda ya isa ya wannan in ba kai ba. Kai ne antal muhyi wa antal mumitu, mai rayawa mai kashewa. Wa anta ala kulli shay'in qadir, kai ne mai iko akan komai. In ahyaitaha, ya Allah idan har ka rayar da raina, in har ka rayar da me da raina, ma'ana ka banni zan ci gaba da rayuwa, to shikenan ka tsare min ran nawa din. Fahfazha, ka kare min rai. Shine ake cewa ai ya Ubangiji ka tsare mana rayukan mu da lafiyar mu. Eh, akwai buƙatar ka rinka roƙon Allah ya tsare ma lafiyar ka, ya tsare maka ranka. Wa in amattaha, in ka kashe ran, ka raba ta da gangan jiki, ka ɗauki raina ka mai da shi gare ka, daman kayanka ne. In amattaha kenan. Faghfir laha, ka gafarta wannan rai. Ko da kaddara za ta sa yau wannan kwanciya ba za mu tashi ba ya Allah, to in ka ɗauki ran, Allah ka gafarta wa ran, ka yi wa ran rangwame. Allahumma inni as'aluka al'afiya, ya Ubangiji ina roƙonka ka bani afiya, ma'ana ka bani kariya da lafiya daga dukkan bala'i da cututtuka. Afiya, Allah ka sa in zama mai lafiya, mai samun tsaro da kariya da dukkan wani bala'i da dukkan wani cuta.